Masu kallo tare da bibiyar wannan kafa ta Tilawa TV, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da wannan lokaci, sannan mu da kasancewa da ku a daidai wannan lokacin. Shirin wato gidan talabijin na Tilawa TV gida ne da yake kawo muku shirye-shirye managarta domin dai ilmantar da ku da nishaɗantar da ku tare da faɗakar da ku. Ta cikin faɗakarwar ne shi ita wannan kafa ta Tilawa TV ta zaƙulo muku wani sabon shiri mai suna Daga Taurarin TikTok, wanda shiri ne da zai rinka tattaunawa da dukkanin shahararru waɗanda suka yi fice a wannan dandali na TikTok domin a ji wanne irin manufofi ne da su, me ya ma haddasa suka shigo cikin wannan dandali na TikTok. Ku dai ci gaba da bibiyar mu a daidai wannan lokaci, wanda a daidai wannan lokacin nake tare da ɗaya daga cikin shahararru kuma ƙwararru a wannan kafa ta dandalin TikTok, wanda duk wanda yake bibiyar wannan shafi ya san Fatima Baffa Usman. Fatima Baffa Usman, barka da shigowa.
Barka ka dai.
Ya aiki, ya hanya?
Alhamdulillah, alhamdulillah, Alhamdulillah.
Sanda shigowa. To, bisa ga al'adar wannan shiri ko bisa ga yadda aka tanadar da wannan shiri, duk bakon da ya zo yana da kyau ya gabatar da kansa da suna da kuma takaitaccen tarihi.
Masha Allah. Assalamu alaikum jama'a. Sunana Fatima Baffa Usman kamar yadda kuka sani. Ni Fatima Baffa Usman haifaffiyar jihar Kano ce. An haife ni a wata unguwa da ake kira Ayagi a cikin birnin Kano.
Ta can cikin ƙwaryar.
Yawa, sannan mahaifiyata 'yar Soron Ɗinki ce. To, a taƙaice tarihi na kenan, amma ni 'yar Kano Ni 'yar asalin Kano ce ko ta ina, ba ni da wani gari da ya wuce Kano.
Wato ke 'yar asalin Kano ce. To Fatima, kin tsinci kanki a dandalin TikTok kuma kina ɗaya daga cikin waɗanda duk wanda ya ga wannan tattaunawa ta mu ya san wace ce ki. Me ya ja hankalinki wajen shiga wannan dandali na TikTok?
Insha Allah. Babban abin da ya fara jan hankali na abu biyu ne zuwa uku.
Na'am, na ɗaya.
Na farko, akwai wata ƙawata, yanzu ma Allah ya mata rasuwa.
Allah ya ji kanta.
Ita na gani tana yi, amma ita gaskiya raye-raye take. Ina ta yi mata magana irin ki daina raye-raye, ki nemo wani abu, saboda a lokacin ita ta yi zaman Saudiya tana jin Larabci. Sai na ce ki nemo wani abu wanda zaki dinga yin shi da Larabci wanda zai janyo hankalin mutane.
Kallon mutane.
Ta ce ita ba ta so. Sai na ce to ni zan buɗe.
Sai take rawa.
Sai ta ce ke me zaki? Na ce zaki gani me zan yi. Sai na buɗe, sai na fara irin ɗan faɗakarwa ta.
Daga wace shekara?
Gaskiya 2 years back da ya wuce na buɗe, shekara 2 da ya wuce kenan.
Shekara 2 da ta wuce kenan.
So na fara, ba zan taɓa manta ba, wani bidiyo da na taɓa yi na 'yan mata irin zawarawa da 'yan mata, irin ai zawarawa sun fi 'yan mata kaza, irin wannan shi ya fara trending a TikTok, ba zan manta ba. So sai na zo kuma na ci gaba da irin nasiha kan auratayya, kan zamantakewa, kan abubuwa dai na rayuwa.
To, bisa ga kin tsinci kanki a wannan lokaci, da zaki shiga wannan dandali, kin san ma'anar dandalin na TikTok?
Ban san ma'anar shi ba gaskiya.
To, har yanzu baki san ma'anar?
A'a, yanzu na san ma'anar shi.
To, menene ma'anar TikTok a yanzu?
Ma'anar shi, yanda ka ɗauke shi haka zai zo maka. Duk yanda kike so wa TikTok haka zai zo miki. Idan kina son TikTok su dinga kawo miki wa'azi, kina kallon guda ɗaya ko baki liking ba, wa'azin nan za su ci gaba da kawo miki, musamman kuma in kika yi liking. In kina buƙatar rawa, kina liking ko kika kalla, shi za su ci gaba da kawo miki. So abin da kike so ki kalla a TikTok su za su kawo miki ki kalla. Abin da kuma kike ra'ayinki shi za ki yi shi. Ni kin ga ra'ayina nasiha ce.
To, da kike nasiha, kawo yanzu kina da mabiya da kike wannan nasihar, ana bibiyar ki?
Ana bibiya na.
Yanzu kina da mabiya nawa kenan?
Na kai mabiya na kusa 200.
A to, kin tsallaka, kina da mabiya sosai.
Eh, na kusa 200, na kusa. Abinda ma yasa ban yi ba, na ɗan dakata da shi ne yanzu gaskiya.
Wanne dalilin ne yasa kika dakata da hawa?
Akwai abubuwa da dama da yanzu na sa su a gaba, ba TikTok ce yanzu a gabana ba gaskiya.
Ko ke ma kin tsallaka wani shafin ne kin bar TikTok?
Ba wani shafi da na tsallaka. Kin san lokacin da nake TikTok ba wani aiki nake sosai ba, ma'ana ina da time na TikTok a lokacin. Amma a yanzu gaskiya ban cike cikakken time ba sosai.
Da ke faɗakar da al'umma a wannan dandali na TikTok, akwai waɗanda suke bibiyar abin da kike gabatarwa har suka faɗaka suka dakatar da yin wasu abubuwan da suke yi?
Gaskiya na ji daɗin wannan tambayar taki, ba zan taɓa manta ba, akwai wasu abubuwa guda biyu zuwa uku da suka faru a TikTok. Akwai wani bawan Allah da ya kira ni, sun samu matsala da matar shi. Ya ce kuma ya ga tana bi na a shafi na. So don haka dan Allah wani shawara zan bashi akan matar? Da na bashi shawarar yayi bata yi ba, sai ce dan Allah yana so ya kirawo ni in yi magana da ita.
Ya ce da daddare, "Dan Allah ki ba mu time ɗinki, Hajiya." Da ne magana da ita, ta ji murya ta ce, wallahi nan da nan sai ta ce har ta ji kunya ma.
Allah sarki.
Ta ce har ma na ji kunya da har kika shigo cikin magana aure na. Na ɗaya kenan, shi sa na ce miki uku.
Uku ne.
Na biyu, akwai wani general da ya taɓa zuwa ya ce da ni yana son mace amma mai HIV. Bidiyon yana nan a shafi na, yayi trending sosai. Abinda zai baki mamaki, na samu mata da suke da HIV a TikTok.
Da yawa.
Wallahi tallahi sun fi 10, kuma in kika gansu jikinsu bai nuna suna da wannan HIV din.
Ikon Allah.
A wannan dalilin na samu da lambar wayarsu da hotunan su aka yi ta turo min. A haka har muka zaɓi guda ɗaya, suka yi aure, yanzu haka suna zaune a Ibadan.
Ikon Allah. Dalili na biyu.
General ne na soja.
Eh, to na uku fa?
Dalili na uku kuma, akwai auren da na taɓa haɗawa.
A dandalin na TikTok.
A dandali dai na TikTok. Yanzu haka matar ta haihu, suna Abuja.
To masu bibiyar mu da kallon wannan tasha ta Tilawa TV da kuma masu bibiyar shirinmu na wannan wato taurarin TikTok, kuna ganin dai ita Fatima ta yi amfani da wannan shafi na TikTok domin ta ilmantar da al'umma, kuma cikin ikon Allah an samu nasarori da dama, wanda a ciki ma har da auratayya da ta haɗa guda biyu. Wannan ya isa cewa mu izina ne gare mu da mu daina amfani da shafin ko wani dandali da nufin mu raye-raye ko mu waƙe-waƙe ko mu kai amfani da shafi domin ya faɗakar da kai kuma ya amfane ka, ya amfani al'umma. Malama Fatima, kafin mu ɗora bari mu ɗan tsahirta domin mu sha ruwa. To masu kallon mu tare da sauraron mu, barkanmu da dawowa. Yanzu ma har ila yanzu muna tare da Fatima Baffa Usman, wadda shahararriya ce a dandalin TikTok. Malama Fatima, kawo yanzu wanne ƙalubale kika fuskanta a wannan dandali, tunda kin ga kin haɗa aure kuma an samu nasarori wanda ke ma alhamdulillahi a gare ki? Wanne ƙalubale kika fuskanta?
Ni ko na samu ƙalubale.
To fa.
A duk tambayoyin ma da kika yi, wannan tambaya ta fi komai min daɗi.
Ai tana da muhimmanci.
Kin ga na fito ina mu'amala ta a harkar TikTok. Zan yi wa'azi wata rana ma a ɗan ilimin da Allah Subhanahu wata'ala ya ban, nakan ja aya in faɗe ta, in kika je shafi na zaki gani. To amma duk abin da kike a duniya sai kin haɗu da jarabawa.
Sosai.
Sosai, jarabawa kuma ban shirya mata ba. Abin da yasa na ce miki ban shirya mata ba, ban taɓa tunanin zan iya samun jarabawa a al'umma akan abin da nake mai kyau ba. Na ɗauka wanda yake abu mummuna shine yake samun jarabawa.
Jarabawa, eh.
Misali waɗanda suke magana batsa a TikTok da waɗanda suke raye-rayen banza.
Sosai, akwai su. Ƙwarai, akwai su.
So abin mamaki sai ni jarabawa ta zo ta kan abin da nake yi Na hanyar gaskiya.
Da kike yi na hanyar gaskiya. Ƙwarai kuwa.
An zo an yi wani bidiyo, na zo na yi wani bidiyo, na ji labari. Ƙawata take ban labarin. A rediyo ta ji, mamanta ta ji, ita ma ta gaya mata cewa a makabartar Ɗan Dolo an zo za a binne wata mace. Sai mai gadin ya hana a binne. Aka tambaye shi me dalili, ya ce saboda an binne mata su kaɗai suka san me suke ji.
Ya subhanallah.
Ina jin labarin, abin sai ya taɓa ni.
Ga dole.
Lokaci guda ban ce da wannan ƙarya take ba. Kin san dalilin da yasa ban ƙaryata ta ba? Kin san dalilin da yasa ban bibi labarin haka ne ko ba haka bane ba? Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu lokacin da ya je Isra'i da Miraji. Ya ce ya ga mata sun fi yawa a wuta.
A wuta. Ƙwarai.
To in dai har annabi wanda ya fi kowa daraja ya faɗi cewa mata sun fi yawa a wuta, to me yasa zan ƙaryata waccan maganar da aka gaya mini?
Ya faɗa sosai. Wuta. Abin da aka zo aka faɗa.
Sannan kuma ni an gaya mini ne a daidai lokacin da amfani na faɗakar da al'umma. Sosai na zo na faɗakar, har na kawo misalin wannan abin da na gaya miki. Na ce mata mu kiyaye wasu abubuwa da muke, musamman na ce ni a hange na abin da zai samu mata da yawa mu shiga cikin wuta, raba miji da mata.
Da mata, haka ne.
Za ki ga mutum yana zaune da matar shi lafiya, amma wata sai ta yi yunkurin taya za ta yi ta shiga gidan kuma ta raba da 'ya'ya a saka su duniya.
Ta shiga gidan kuma sai fitar uwar gidan da 'ya'ya. Haka ne, sosai, Sosai.
So wannan abin yana cin rai, har na fito ni sharhi ne maganganu. To amma abin mamaki, sa waccan maganar da aka faɗe ta ƙarya ce. To amma faɗan annabin ƙarya ne?
Ba ƙarya ba.
To ya kamata a kalli abin da na faɗa wanda annabin ya ce sak da kuma nasihar da nema wa mata dan su shiga jikinsu.
Sak ɗin, haka ne. Yawwa, dan su shiga jikinsu.
A'a, sai na samu ƙalubale akan ƙarya nake.
Ya subhanallah.
Saboda kawai akwai hassada a ciki. A lokacin ina trending, Fatima Baffa Usman, Fatima Baffa Usman ta ce kaza, ta ce kaza.
Kina tashe. kina
So wasu sai suka sako, aka haɗa baki da wasu, aka yi magana su Hizba, su kai abubuwan da marasa daɗi.
Kar ma Hizba ta neme A wannan gaɓar.
Ta neme ni ma a lokacin. Ta neme ni har na je, amma daga baya gaskiya. Lokacin da ta neme ni a farko ban je ba, saboda a lokacin abin yana zafi.
Abin yana Zafi
Sai da na bari ya huce, sannan wani bawan Allah, ba zan manta da shi ba, a Government House yake, shi ya ɗauke ni ya kai ni.
Allah sarki. Ya kai ki.
Da ya ga bidiyon ya ce shi bai ga me Fatima ta yi a wannan bidiyon ba.
Ko Allah.
Ya ce ai a wannan bidiyon ma ya kamata a yi miki kyauta. Saboda faɗakarwa kika yi sosai.
Faɗakarwa ce.
To amma aka ce miki kaddara. Aka ce miki kuma kina wani society na mutane waɗanda ba su gane wasu abubuwa da dama.
A'a, amma a cikinsu ba duka ba ne ba. Idan kika duba za ki ga wasu daga ciki sun faɗaka da abin da kika faɗa.
Haka ne.
To ko da mutum ɗaya ne ya ƙaru da abin da kika faɗa, an gode wa Allah.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Da yawa daga ciki wannan ɗayan da ya ji zai je ya gaya wancan, wancan ya gaya wancan, tun wancan bai karɓa ba wancan zai karɓa.
Gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne.
To Malama Fatima, wanne irin kuma kin san duk wani ƙalubale yana tattare da nasara. Wani irin nasarori aka fuskanta kuma?
Gaskiya nasara ta farko da nake fara ganin ta a wajena a nasara shine da na fara ɗora kaina akan tafarkin gaskiya, wanda ko yanzu kaga Fatima Baffa Usman ba za ka ce la mai rawan nan a TikTok ba. Sai da ka ce la ga wannan mai faɗakar wannan a TikTok.
Wa'azin nan, haka ne.
So ita ce ne nasara na farko, wannan kuma ba daga gare ni bane.
Ba daga Allah ne.
Daga Allah ne.
Ƙwarai kuwa.
Shi ya ɗora ni akan hakan, ni kuma na bi.
Haka yake.
So shine babban nasarar da nake fara ganin ta ta farko.
To masu kallon mu tare da sauraron mu, wannan tambayar da zan miki ita ce tambayar da su kansu masu sauraro suna buƙatar su sani, saboda na yi musu bayanin Fatima kuma suna bibiyar Fatima. Shin Fatima tana da aure ko ta taɓa yi ko kuma ana shirin ai aure?
Fatima ta taɓa aure shekarun baya da ya wuce. Har tana da yara. Amma yanzu I'm single.
Baki da aure yanzu, a kasuwa kike?
Bani da aure. A kasuwa nake, ga me so ya magana.
'Yan TikTok kuna ji ko?
A comment.
Kuna ji, ku yi magana a comment ko ku samu dandalinmu na Akarami, wato Tilawa TV, ko kuma ku bi ni Ladies Babe, ku neme ni, zan ba ku, zan haɗa ku da Fatima, Fatima ta zaɓi wanda take so ta darje. To Fatima, muna godiya. Idan kuma da wasu ƙarin bayanin da ya rage wanda ni ban tambaye ki ba, ina so ki ba mu labari akai.
Eh, ba labari zan bayar ba, 'yan nasiha ce zan kamar yadda na saba.
Yanda kika saba.
Mata da maza da kuke TikTok, da mu gaba ɗaya mu da muke ciki. Ina kiran mu da mu san wani irin bidiyo za mu dinga yi, saboda abu biyu zuwa uku: mutuwa da tsufa. Mutuwa da tsufa gaskiya ne. Komai bu daɗe za a ɗauko bidiyon ka a ce ga abin da ka yi. In kyakkyawa ne, in ma mara kyau ne, duka za a yi.
Haka yake.
Sai na biyu kuma, dan Allah mu dinga ƙoƙari muna haɗin kai.
A tsakanin.
A cire hassada da baƙin ciki da ƙyashi a tare da mu. Duk wanda ya taso yana wani abin alkhairi, a taimaka mishi da wannan aikin nashi na alkhairi. Kar ka sa hassada ka ce ba kai kake yi ba. Wannan shine babban kiran da zan yi ga 'yan TikTok. Sannan kuma dukkanin wanda yake ganin akwai wani matsala da yake ganin ya shafi rayuwan shi da iyalin shi da shi kan shi, shafi na a buɗe yake. Shawarar nan da nake ina nan ina ba da ita, ba kuma zan daina ba insha Allah. Duk da dai yanzu ban cika yi ba sosai, kasancewa yanzu na zama busy sosai.
To kafin mu karkare ga shirin, Malama Fatima, babu wani talla da kike yi a shafinki na TikTok ko kuma wasu kasuwanci da kike yadawa?
Ina yin talluka. In kika je shafi na akwai wasu talluka da ne talla kwanan nan a Kaduna, na wani shago ne da aka buɗe shi na 'yan kunnaye da abayoyi. A Abuja ma ne wata mata talla. So muna yin talluka, amma sai ya zo.
Sai ya
Sometimes mutane, yawa kin na gode da kika min wannan tambayar. Kuna zuwa wajena ku ce kuna son talla. So wasu suna jin tsoron package ɗin da za a ce musu su biya.
Su biya kuɗin.
Yawwa, so ku dinga haƙuri. Mu ma kuma ƴan uwana ƴan TikTok, dan Allah ku dinga haƙuri. Idan mutum ya zo muku da batun talla, ku dinga ƙasa da kuɗin.
Da kuɗin.
Saboda mu samu mu tallata, su ma su samu su tallata hajar su.
Su ma su samu su tallata hajar su.
Kin gane? Don wani in ka sa Very good.
Su su samu, kai ma ka samu.
Wani in ka sa kuɗi da yawa ba zai iya ba.
Saboda kuma akwai masu ƙaramin ƙarfi.
Yawa, ko ya maka dan sa kuɗi aka yi, zaka ga mutane da dama sun zo suna yi.
Zaka ga mutane sosai.
To dan Allah ina kira ga 'yan uwana 'yan TikTok, duk wanda aka neme shi talla, ku dinga bin ɗan abu kaɗan kuna tallata wa al'umma, ku daina sa buri da yawa. Saboda kun ga in kuka kalli wannan TikTok ɗin da muke, mu ba mu da producer, Ba mu da darakta, mu muka ɗora kanmu a duk wannan abin har duniya ta samu. So don haka wannan abin sai mai amfani da shi, ko mutum ya ɗan samu dubu 20 ya samu Yawwa, 'yan 30,000 me, saboda yanzu sai ka sa bidiyon ya trending a banza ya gama, baka samu komai ba.
Tunda ko a haka kawai ne ma mutum zai sa datar kuma ta ƙare. kawai. Ya gama, baka samu komai ba, haka ne.
Amma wannan yazo ya ce zo zan dan tallata kaza ɗina, ya ɗan baka ɗan wani kuɗi kaɗan, sai ka yi amfani da wannan damar taka saboda ta sanayya fuskar ka da aka yi.
Sai ka amfani da shi, haka ne. Sosai.
To ni wannan shine kirana da yan uwana yan TikTok, da Allah mu daure mu dinga yi wa mutane talla, kuma muna ɗan sa kuɗi kaɗan dan al'umma su dinga amfana da mu.
To Malama Fatima, muna godiya matuƙa, da fatan idan wani lokacin mun sake miƙa goron gayyata za a amsa mana.
Insha Allah, ba ku da damuwa, ƙofa a buɗe take.
To masu kallon tashar mu ta Tilawa TV, da haka shirin namu na taurarin TikTok ya kawo ƙarshe. A madadin shugaban tashar ta Tilawa TV, Shu'aibu Ibrahim Akarami, da wanda ya tace ya ɗaukar mana wannan shiri da kuke kallo, wato Husaini Ismail Abban Sadam. Ni da na shirya na gabatar, Zainab Kabir Kundila, nake cewa a ci gaba da sauraro lafiya, mu haɗu a wani shirin na gaba.